Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka da sake kasancewa da ku wani sabon shiri na Mushakata. Shirin Mushakata shirin da ke zuwa muku ta wannan gida ta gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nawa birnin tarayya Abuja. Shiri ne wanda a kowane lokaci wato yakan amshi bakunci wato daga masu shirya fina-finai daga musamman shahararriyar masana'antar nan shirya fina-finai wato ta Kannywood, wanda kuma wasu lokutan wato muka amshi bakuncin wato shahararrun wato mawaka ko kuma masana wanda mukan zo mu tattauna da su akan abin da ya shafi wato harkan waƙa ko kuma wato shirya fina-finai. Wanda kuma cikin ikon Allah yau shirin namu wato yana babban kamu wanda muka amshi wato ni shahararren mawaki sannan kuma wato MC. Wato ana maganin MC wato shine jagora wato na gabatar da taro, wanda yake kuma a wato MC ya shahara ne wajen bawa wato mahalarta taro nishaɗi tare kuma da ƙayatarwa. Amma cikin ikon Allah a yau ma Yusuf Shehu Koro ni zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. Amma kafin shirin namu ya dora, yanzu mu ɗan yi idan muka dawo shirin namu zai dora. To jama'a masu kallon mu, barkamu da ɗan dawowa wato daga hutun takaitaccen lokaci. A kamar yadda sanarwa ya gabata cewar yau a cikin shirin namu na Mushakata yau muna tare ne da wani wato shahararren mawaƙi sannan kuma MC. Illa iyaka wannan ba kowa ba ne wanda yanzu haka ɗakin gabatar shirin nan muna tare da shi. Wannan ba kowa ba ne illa wato a Musa Ahmad Musa MC. Malam Musa, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Mushakata.
Barka dai.
Na'am. Da fatan ka iso lafiya.
Alhamdulillah.
Duk da ka taɓa zuwa wani shiri a nan Kaftan TV, amma ya ka ga yadda Kaftan TV take?
Gaskiya Kaftan TV sai duk lokacin da ka zo, daidai zuwa na biyu kenan, sai ka ga wani abu sabo da ya ja hankalinka. Gaskiya gurin alhamdulillah, masha Allah.
To duba da cewar a bisa al'ada na wannan shiri na wato Mushakata, a duk lokacin da muka amshi bakuncin wani jarumi ko jaruma ko mawaƙi ko mawaƙiya, mukan ɗan so mu ji takaitaccen tarihinsa da dalilin da ya sa wato ya ƙware a fagen da yake wato taka rawan shi. Duk da cewar kai mawaƙi ne amma kuma MC, muna so mu ɗan ji takaitaccen tarihinka tare da masu kallo a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar inda aka sani, sunana Musa Ahmad Musa, wanda al'umma suka fi sani da Musa MC Zamani. Na fara MC tun ban san me MC ba ma. Ina dai
Wato ka fara kamar da wasa haka?
Na fara yi kamar da wasa. Nakan ɗan yi shi ne bisa kawai ni zan yi MC ne idan in term of biki an gayyace ni, kawai ni zan je in yi ne, ban ɗauke ta wani abu mai mahimmanci ba. So alhamdulillah, ko in ce na fara ta ma tun daga makaranta, ina makaranta na ɗan fara ta. So a hankali a hankali har yanzu to ta kai ni wani mataki da ni ban yi tunanin ma zan kai wannan matakin ba. So alhamdulillah, MC ta yi min abubuwa da dama wayanda ba zan iya mantawa da su ba, masu daɗi da ma marasa daɗi.
To duba da cewar ka ce ka fara abin daga wasa, shin daga gida ne ka fara koko daga makaranta ne ka fara koko kawai haka nan ne ka ji kawai gari da farawa?
Ita sunan MC na same ta daga makaranta ne, daga gun abokanai.
Oh, sunan ne fara zuwa kafin wato yin aikin a aikace.
Sunan ne ya fara zuwa kafin Aikin, eh. Na samu sunan tun daga makaranta, sannan ta zo na fara aikin daga waje.
Kuma ka san shi rayuwar makaranta ana kallon ɗabi'a mutum ne sai a wato laƙana mai wani suna wanda in ka kalle shi sai ga suna yayi cancanta da shi. Shin ka fiye surutu ne ko kana da ban dariya ne ko kana da son kyalkyali ne ko kwalisa yasa wato abokanninka suka sa ma wannan suna?
Gaskiya dai idan dai fanni na surutu ne, yanzu ne wannan MC ita ta samun surutu. Amma lokacin a makaranta idan aka ce ma ina yin magana zan yi ma MC, ni karan kaina ma ba ma zan yadda ba. Amma dai kam in term of ba da dariya, nishaɗi, kuma a lokacin a school gaskiya in dai squad ne, don za ga squad by squad ne, babu wata squad da ta ke ɗaukan kwalisa sama da squad ɗinmu. Eh.
Na'am.
So shi yasa wannan sunan ya zo kafin aikin.
Na'am, to daga nan ne shi to da kuma aikin ya zo shikenan sai ka fara.
Da aikin ta zo kuma sai na fara kamar wasa ne din dai a wasu bikin ne, saboda a lokacin da na fara ta ni ban yi tunanin ma zan fara ta ba. Wata rana ne ina gida haka sai abokina ya kira, saboda lokacin akwai manyan MC da yawa wa'inda idan gun biki idan ma ba su ba ne, idan ka hanga daga nisa za ka iya komawa ka ce ka tunda ba wani ba ne ko wani, gaskiya ba zan koma. So da aka gayyace shi wannan bikin sai bai zo ba. Ka san idan mutum, wasu da yawa idan aka ce yau mutum ya ɗaukaka ta wani hanya, so za ga sai abin da ya yi ko abin da mutane suka gani a gare shi. So shi yasa ya watsa musu kasa ido bai zo ba. Ni kuma jin wannan MC sai ya sa abokin ya ce ka za ka iya, ai gashi sunanka MC, kuma yanayinka za ka iya yi. Na ce amma ai ka san ni in tashi yi magana a cikin mutane irin wannan ba zan Sai ne ƙarfafa mun gwiwa, na ce to idan ma zan yi gaskiya sai dai in samu guri in ɓoye.
Abu yana baka wahala.
Aka ce to MC kuma da aka sani shine a gaba, amma kuma ka yi ka ɓoye. Na ce to idan ba ku yarda da wannan tsarin ba sai dai a bar shi. Aka ce an yarda. So karo na farko da na fara da dama na taɓa yi ne, na taɓa yi gaskiya ka burge waye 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 da shauransu. To haka ne ya janyo, ya dinga janyo ra'ayina tun da na yi na farko na ji an ƙarfafa mun gwiwan cewa ai ka yi ƙoƙari ka iya.
Amma misali a lokacin da kai wannan wato ƙunan bakin wake ka je ka fara, yaya ka ji ƙirjin ka yake? Yana bugawa sama sama ko kawai dai?
A yana buga. Ka san abin da baka yi experience din shi ba a wannan lokacin.
Ya kuma ka juya ka kalli jama'a, ya ka ji?
Gaskiya ina yi ne ma ina zufa, saboda gaskiya abin da baka taɓa expecting baka da experience akan shi, a ce yau dare ɗaya ka je ka yi shi.
Ka je ka yi shi.
Ba wai ka bi wani ba ne ya koya ko kana da wani uban gida ne, uban gidanka bai zo ba sai a
To amma dai a ƙarshe masu kallo mahalarta ba zo sun riƙe ka ba ko dai ma'ana?
To ai na ɓoye ne saboda magana kawai ake ji ba a ganin MC, amma wanda ya san muryan ya tabbata ce ah, wannan Musa MC ne, Musa MC ne, ya ce ah, dama ya fara MC ne. Saboda irin wannan ne. So aka zo aka kai idan biki za a iya gayyata ko ba a gayyace ni ba ma, tunda na ji ana ƙarfafa mun gwiwa, ai ya kyau, ni zan je in same ka, ji Allah na ji za ka yi abu kaza, ina so in zo in yi ma abu kaza. Ni da kaina nake kai kaina a kira ni.
To misali masu kallo za su ce kana ta MC MC kuma ba wani action da ka yi suka ji ko kuma suka gani akan wato abin da ya shafi a wannan sana'a naka wato na MC. Shin yanzu muƙaddara cewar nan gurin da muke ga wani gagarumin taro nan da ake yi wanda yake cewar ga ƙawayen amarya, ga wato abokanin ango, ga amarya tare da angonta, ga iyayenta da ɓangaren ango da kuma ɓangaren wato a ita ma amarya, ga kuma mahalarta duka sun nutsu wato kai suke saurare. Farkon ka zo guri, shin akwai abin da kake fara kallo sai ka fara kodawa, ko kuwai ma ta yaya kake fara gabatar da kanka ko fara taro?
A bisa tsari na duk wasu MC da suka sani, ina tunanin akwai tsare-tsare ga masu biki waɗanda suke rubutawa sai MC ga tsarin da muke so a yi mana a wannan guri. So abu na farko kusan ko a ina ina ga kaman kowane program za ga opening prayer.
Na'am, wato buɗe taro da addu'a.
Buɗe taro da addu'a. To ni ko an rubuta mun ko ma baka saba, amma dai na san shine farko.
Shine ajanda na farko.
Na farko, ko ka rubuta ko baka rubuta ba, in Allah ya yarda shi nake fara ni nake fara kira, saboda wasu idan suka sa opening prayer suna sa by kamar malam wane kaza shi zai buɗe taro da addu'a. To wasu ba sa sawa. To ni idan na ga kai maybe ban san wani a gurin ba kuma na riga na anshi mic zan fara, so in tsaya sai na fara tambaya ba da wannan, kawai ni nakan ce ni ma at the same time kuma malam ne. Ni ma zan ce to zan buɗe taro da addu'a.
Eh, kawai zaka tafi
sai buɗe taro da addu'a. Sannan dan fara wasu ƙananan programs, irin wasu lokutan kafin amarya da ango su ƙaraso akwai ƙananan programs da muke yi.
Eh, wai ma'ana masu kallo yanzu suna so su ganka in action.
Ka san wasu lokutan ni karan kaina ba na ji a jikina kamar ni ne MC. So in term of na riƙe mic na ga mutane a zube ne, ni karan kaina ba na sanin ta inda nake shiga, ba san ta inda nake fita.
Eh, ko cikin dakika ɗaya ya kamata ka yi wani action wanda masu kallo, kila wasu masu kallo sun taɓa halartar wani taro da suka ganka, wasu kuma ba su taɓa halarta ba.
Okay. Kaman idan ina gun biki ina so in gabatar, Wato kamar amarya da ango ne, su ne a farkon gabatarwa na a guri, saboda domin su nake wannan guri. Kai da mai kallo da wanda aka gayyata da wanda ba gayyata ba sun zo wannan gurin ne don wannan ango da amarya. Bayan na buɗe taro da addu'a, nakan fara, idan na san sunan amaryan, nakan fara da kiran wannan amaryan in Wasa ta.
Ka wasa ta. Ka koɗa ta.
Bikin wani ne, yar wacce ce, ta fito daga gidan kunya, ta fito daga gida masu tarbiyya, ta fito daga gida irin wannan abun. Haka shi ma angon at the same time haka nake wannan abun. Kana na gayyaci su zuwa tsakiyar fili. Sannan bayan sun shigo tsakiyar fili, nakan ni a ajanda ina kowa da yake wannan gurin sai ya tashi tsaye. Sannan sai sun zauna, sannan kafin kai ma ka zauna.
To me hikimar hakan?
Hakan ya nuna kamar cewa saboda su kake wannan gurin a wannan ranan, a wannan lokacin, babu wani sama da su.
Na'am, kuma duk wanda ya zo wannan gurin dan su ya zo.
Kuma duk wanda ya zo wannan gurin dan su ya zo. Ya kamata kamar ta ba abun ne tsayawan kwata-kwata baya fin minti 1 dan ka tashi tsaye saboda ango da amarya a cikin farin ciki ne, kawai ga kowa ya tashi, kai ma ka tashi. Idan ko baka tashi ba, idan na ga kujeranka a gaba yake, to in Allah da bayan an zauna zan ce a maima da kujeranka ba, saboda idan nesta na kawo program na gaba ba za ka yi abin da nake so ka yi ba, za ka bata min tsari na. So haka nake yi.
Na'am. To duba da cewar na yi, wato masu kallon mu dai sun ce ba za su ce ka musu ruwa ba, tun da dai ga ka dai muna ci gaba da wannan program. Wai misali yanzu sai ga amarya ga ango.
Na'am.
Misali irin wannan laƙana muryar da kuke yi in action, wai masu kallo su ce za ka ɗan iya musu koko dai a kunya ta saɗin lallai za ka musu ruwa?
Ito akwai wani abu da ake iya yin rowan shi, akwai wani abu da kuma ake iya ba da shi. Su masu kallo, zan iya ce muku a wannan gaban gaskiya zan ba su haƙuri ne. Idan mutum yana so, akwai hanyoyi da zai bi ya same ni. Akwai abubuwa makamantan irin wannan da zan yi mai a biki ko wani abubuwa.
Na'am, to duba da cewar ka haɗa sana'a biyu, akwai MC farko kuma akwai waƙa. Shin a waƙoƙin da ka taɓa yi a baya za ka ɗan iya rera masu kallo ko da layi ɗaya?
Na yi waƙa a da ne.
Na'am.
A yanzu na saki hanyar Waƙa due to yanayi na gida, family.
waƙa.
Idan kana yin abu, idan yau aka zo aka ce ka bar wannan abun, so ya kamata ka bar shi ko don farantawa wayannan iyayen naka. Ni ban san hujjansu ba, kuma ni bana so in tambaye su meye dalilin su.
Su dai sun umarce ka, sun ce ka bari.
Ni kuma na amshi wannan umartan da suka yi min.
Bangaren waƙa kenan.
Waƙan a gefe. A waƙa da na yi waƙoƙi da dama, amma kamar yadda ka ce waƙa ɗaya, abin da ya jawo ra'ayina lokacin na fara yin waƙa, gaskiya kusan abu biyu, abu ɗaya zuwa biyu yana iya janyo mutum cikin harkan waƙa. Soyayya ko kuma wani damuwa ya je ya shige ka. To wani abun da ban yana iya jefa mutum a
Ko ka auka wani tarko na rayuwa.
Yauwa, tarko na rayuwa yakan iya jefa ka je ka fara waƙa. To ni na gaskiya soyayya ne.
Na'am. To wata zankaɗe da ta jawo ra'ayinka.
Wallahi a lokacin ba ita ta jawo ra'ayina. Ina ji kamar idan ban ganta ba ni kawai ita kawai ta tafi da ni a wannan lokacin.
Wa ka taɓa ganin ta da ido ba?
Na ganta sosai.
Oh, na'am.
Na ganta. So wannan abun ne ya jawo min ra'ayina, na ce kai, sanda nake mata ma ni meye zan ma yarinyar nan in biya ta? Kawai na ce na zauna rana
Ita ka fara wato tsala waƙa?
Eh, akan ta na fara yin waƙa.
Eh, wai baiti ɗaya ko biyu ko ita wannan ɗin ma za mana ruwanta ne, masu kallo za su ce anya ko wannan.
So to gaskiya zan yi wannan saboda bai kamata a ce komai ina riƙe wa 'yan kallo ba, bana.
To masu kallo dai suna sauraron ka.
So ka san ni a lokacin ina da gwani tun wannan lokacin a harkan waƙa, mai gida wanda ni nake sauraron waƙoƙin shi.
Kake bibiyan sa.
Eh, nake bibiyan sa. To sai na ga wannan gashi a lokacin ina ƙaunar waƙoƙin shi, kuma ga masoyiya wanda nake ƙauna, kuma ina so in yi waƙa in waƙe ta. Sai na duba na ga me zan yi, sai na je na yi, an taɓa yin waƙa makamancin wannan. Sai ce a yi min kiɗa irin na waƙa da aka yi kaza. So da na tashi juya nawa, sai na juya nawa da sunanta.
To yanzu za mu ɗan ji Yanzu za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora.
Shi ne nake na juya baitin.
Masu kallon mu, kuna ta ne sashen Hausa na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja, a cikin wannan shiri namu wanda yake ƙayatar da ku, ilmantar da ku, tare da nishaɗantar da ku lokaci bayan lokaci. Yanzu kuma za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora.
Ku dakace mu. Jama'a masu kallon mu, wato barkamu da dawowa daga ɗan hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Musa, barkamu da dawowa.
Barkanmu dai.
Da fatan ɗan kurɓa ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Bai ɗan kakare makogwaro ba ko? To kafin mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, kana mana bayani akan abin da ya shafi wato waƙa. Masu kallo suna sauraron ka.
So waƙan da na juya, kamar yadda nake faɗa kafin mu tafi hutu, waƙa ne da na juya na Umar M Sharif.
Wato shine gwanin naka?
Gaskiya shine gwani na har kuma gobe. Wani waƙa da aka yi a Babban Yaro, ni na zan iya manta waƙa, amma da na tashi juya nawa sai na juya waƙan Aisha tu Ummi ya kizo Musa MC. Tun waƙan dai shine farkon waƙa na haka. Don gaskiya waƙan ya dai shine farko a cikin waƙoƙi da na yi a baya. So haka yarinyar 'yar Suleja ne, amma yanzu gaskiya ta yi aure.
A ta barka kenan?
Wallahi ta bar ni. Ka san soyayya ne da ya daɗe a lokacin, kawai iyaye ba su yarda in yi aure a wannan gaɓan ba.
Allah da ya rubuta Ba matarka ba.
Gaskiya ne.
To idan muka koma wato gabar da kake a yanzu a matsayinka wato na wato MC, dukkanin harka ta rayuwa za ka same ta tana da nasara da kuma ƙalubale. Shin a wannan sabga da kake ko sana'a da kake na MC, farkon tasowanka wani ƙalubale ne ka fuskanta wanda sai da kai ka ji kaman ka rabu da sabgar?
Gaskiya na fuskanta. Ƙalubalen da na fuskanta kuma shine kamar yadda na faɗa ma, akwai lokuta da nake lokacin ina tasowa a harkar MC, sai na bi wani biki akan ina so na samu wannan bikin a bani don babban biki ne a wannan yankin. Na bi wannan bikin, an yarda cewa wasu na ce a bani, suna ce kar a bani. Sai aka zo aka yarda cewa za a bani bikin. Muka ji ana ta yin shirye-shirye, lokaci yayi, na je na yi wanka, na shirya zan zo in fuskanci wannan program ɗin. Ko da na zo sai na tadda wani MC. Sai na je na samu wanda ya ce in zo ni ne MC. Ce ah, Wanda ya gayyace ni.
Wanda ya gayyace ka?
Ce ah, an ce ni ne zan yi MC a wannan guri, na zo kuma na tadda wani. Sai ce ah, in je mana ya bani mic in je in fara program. Na je sai ce wai an ce su wani da wani da wani sun ce kar a bani wannan mic ɗin. Su kuma daga cikin abokan ango ne. Sai na ga abin ya so ya fuskanci ƙalubale da yawa.
To an gaya ma dalili?
Gaskiya ba gaya min dalili ba. Sai abin ya ɗaure min kai, na ga to duk wanda suka ce kar a bani ɗin nan abokanai ne da muke tare da su.
Oh, ka san sun san ka?
Na san su, sun san ni. So wannan abun ne ya yi min ciwo matuƙa. Na ga su ne suka ce kar a bani wannan MC.
Ka ba da gaba.
Ƙwarai kuwa. Shi wannan da yake MC shi ya gaya min haka. Shi da haka shi ba zai bani abin ba. To idan na tsaya wannan gurin, su wancan suka ce in yi, da wanda suka ce kar in yi, abin za a iya kawo hayaniya. To To ni kuma gudun wannan hayaniyan ne bana so, sai na bar gurin ma kwata-kwata.
Kuma duk a sanadiyan ka. Eh, ka haƙura ka tafi.
Na haƙura na je gida, abin ya ci min rai. Saboda cin rai ba su san da hawayen zafi, ba wai hana ni ne yin MC zafin ba. A'a, waɗanda suka da su ba aka ce in je in yi. So daga baya suka bi baya suka ce kar in yi, kuma yanda nake ganin muna tare da su.
To wannan yana ɗaya daga cikin wato ƙalubale da ka fuskanta a wannan.
Gaskiya yana daga cikin babban ƙalubale da na fuskanta wanda ba zan iya mantawa da shi ba.
To ta ɓangaren nasara, wannan sana'a naka ne MC, wani irin nasarori ko daraja ko mataki ka taka a sanadiyar wannan sana'a naka ne MC?
Gaskiya, ka san an ce taɓa kiɗi taɓa karatu. Na fuskanci nasarori masu dama. In term of nasarar da na samu, abu na farko shine kai jin daɗin ka ne yau ka je guri ka je an kira sunanka, ka je wani ya ma gaisuwan arziki. Ya gajiya zai ga kai baka san shi ba. Sai ka kaza kaza. To ni wani lokaci bana da tun ina tsayawa ina wane ya san ni ya kira ni MC na, a sai na zan ai ina tunanin cewa ni fa MC yana maybe yana zuwa gun wasa yana gani na yana da nake performing. To wannan abun yakan sa ni jin daɗi. Ta fannin nasara kuma da ni MC ya yi min riga, ya yi min wando, har da malam malam ya yi mun.
Duka gaba ɗaya?
Duk ya haɗa ya yi mun.
To.
Gaskiya.
Saboda na samu alkhairi fiye da tunanina ni karan kaina.
Mutane, jama'a, manya sun san ka, ka san manya.
Gaskiya manya sun sani. Na je guri da ban yi tunanin ma zan taɓa zuwa a harkan MC ba. Na je, na ga wanda ban yi tunanin zan gan shi ba a harkan MC, na gan shi. Na samu kuɗi ta alheri, irin kuɗi in samu kuɗi haka ta.
To a cikin irin nasarar da ka samu, shin akwai wace nasara da ka samu a wannan sana'a naka MC wanda ba za ka taɓa manta da shi ba?
Gaskiya akwai.
Wanne ne?
Wata rana akwai wani biki da ake yi a wani guri haka ta yankin nan namu. An so in je in yi bikin, wasu sun so, wasu ba su so ba. Amma yadda na ga an samu challenge a bikin da aka bani wannan bikin, na nuna bajinta na, babban nasara da na samu a wannan harkan da na je na yi wannan MC, wannan angon na wannan ranan sai da aka ba shi kyautan kujeran hajji sanadiyya na.
A sanadiyanka.
Sanadiyya na. Ita ko amaryan aka sai mata babban freezer da keken ɗinki. Din tela ce. So wannan abun idan ta ce saboda ni ne aka yi mata wannan abun.
Yadda ka koɗa su a wajen.
Eh.
Ka wasa su.
Na wasa kuma wanda shi ya yi kyautan. So da ya tashi zai fita, shi wanda ya kyautan, sai nake gaya mai cewa fa ya yi tuya ya manta.
Da albasa.
Ina ƙoƙarin ya yi tuya ya manta da albasa.
Eh, to me kake nufi kenan?
Sai to kai na gama abin da za a yi, an ba amarya, an ba ango.
Wato kaga an tunkuɗe ma ango.
Yawwa.
Ita ma an tunkuɗe, amma kuma kai MC za a barka da su, za a barka da surutu.
ba amarya. To ni ina ƙoƙarin a zare a tafi A wani.
Za a barka da surutunka.
Ina ƙoƙarin fita a fili sai ya ji wannan kalmar da na yi, sai ce, "MC, me kake nufi?" Sai na ce, "To ni ma ina so ne a yi min alherin da ba zan iya mantawa da shi ba." Sai ce, "Me kake so?" Sai na ce, "Kuɗi." Ya ce, "Me kake so?" Na ce, "Kuɗi." Ya ce, "Me kake so?" Ya ce, na ce, "Kuɗi." Sai ce, "To zauna." Na jawo kujeran zauna. Ya ce, "Ba a kujera ba, zauna a ƙasa." Na zauna a ƙasa. In ya sa hannu sai dai ciro rafan 200 ya ringa watsa sai ta ƙare. In ya sa hannu sai dai ciro rafan 200.
To kai ma ka shaida kenan.
Gaskiya sai na ce da ai lallai wannan bikin ta kai biki. So na samu kuɗi iya wannan kuɗin da shi ya watsa min. Iya wannan na samu kuɗi ya kai bari dai kar in sa shi a wani abu, amma na samu kuɗi gaskiya masu yawa wanda ni gaskiya na yi mamaki a wannan iya abin da ya watsa.
Eh, ba sai ka ba da figures ba, eh, ka samu alkhairi. Na'am, so da dama idan ana maganan MC za ka ga ana maganan mawaka, wanda za ka ga so da daman taruka, taron shi ma baya cika, wato dole sai da wato mahalarta mawaka. Amma dai waye jagoran taro? MC.
Ƙwarai.
So da dama a zarge-zarge da rashin fahimta na shiga tsakanin mawaka wato da MC. Shin da gaske ne akwai mawaƙin da kuna da wata daman da in kuka ga dama za ku iya haska shi ya samu alkhairi, kuna kuma da daman da kuka ga dama za ku iya dan ƙofar da shi? Haka yake?
Wannan magana Wannan magana haka yake.
Ya abin yake to?
Idan mawaƙi ya zo guri yau aka ce ma wannan mawaƙi ne yana zuwa gun program da yawa, kuma kai ma MC kun sha haɗuwa a irin gurare da dama irin wa'annan. Idan da kai mawaƙi da shi wannan MC ba ku da good relationship, irin kyakkyawan alaƙa tsakaninka da shi, shi karan kanshi wannan mawaƙin ba zai ji daɗin wannan gurin ba.
Kyakkyawan fahimta tsakaninka da shi.
So idan yana so ya ji daɗin wannan gurin, bayan wanda suka gayyace shi ya zo wannan gurin, ya kamata ya zo ya fara samun wannan MC.
Shi sa ake zargin ma sana dan baku cin hanci.
Eh to haka za su iya cewa haka.
Ok, na'am. Ba hakan bane?
Za su iya cewa haka. Eh to ya danganta.
Ko za kira shi da alkhairi wanda dai duka aiki ne.
Yawwa.
Yawa.
Yawwa, alheri dai. Yawa da idan kana so ka yi wani abu ya ce, a kai ne MC wannan gurin, eh to ina so zan yi abu kaza, zan yi abu kaza. Dan da wani ma ba ma sai ya ma wani abu ba, irin magana mai daɗi, ku ɗan yi hira kafin lokacin program ya fara. Eh to ko da ba sunan shi ba ne a farko, kai zaka iya sa shi a farko. Kai zaka iya ma kana da wasan ka a wani gu ka gayyace shi, ba gayyata amarya da ango ba ne.
Kai ne za ka gayyace shi.
Gayyatan ka ne, eh to in ka je gurin kuma tun da kai ne number one a wannan gurin, kai MC, so kana da dama ka bashi ya fara yi. Kuma dole a bashi ya fara yi. So shi yasa mutane suke, idan ko kana faɗa da MC, wallahi ƙarshe sai dai ka ji zafi ma ka tashi ka tafi.
To amma an ce akwai wato mawaƙin da in ludin shi na kan da wato in yana kan tauraron shi, ko MC ya dan kawar da shi ko ya dan kawar da shi ba, dole kawai kai tsaye ya gabatar da shi. Haka ne?
Eh to ka san akwai lokacin da shi MC yakan fito da Mawaƙi. Akwai lokacin da mawaƙi a wani wajen yakan fito da MC. Shine kamar kai MC lokacin da kake tasowa, maybe an kawo ma wani mawaƙin da ɗaukakan shi ya fi naka. So yau kai za ka ji daɗin a ce kai ne kake gabatar da babban mawaƙi kaza, kai ne ka ba shi umarni tukunna ya shigo ya perform.
Wato kai ne zaka ce mai ya fita so.
Yayi, yayi. Yau kai zaka ce mai ya taso. Kai ma jin daɗin ka zaka iya prouding da wannan abin, ka ce ai a biki kaza da wani ya zo gurin, kai ne kai wannan MC na wannan ranan.
Wato su dama a matsayin ku wato na wato MC a gurin tarukan mabambanta, shin so da dama akan kalli kuna amfani da wasu kalamai gwalagwale waɗanda kukan ma mutane ruwa, sai in kun ji irin wannan farfajiya kuke amfani da su.
Na'am.
Wani zubin a ji guri ya ɗauki sowa, ana tafi, har kuna ɗan ba da wani irin ɗan slogan na wani irin ƙwarewa da kuke sa, wato DJ ke sa wata waƙa wanda har sai wannan mawaƙi ya kai ga ya zo ya hau dandali kafin ya fara waƙa. Shin waɗannan gwalagwalan za ka ɗan iya yi ma ambata masu kallon mu ko shi ma za musu ruwa?
Kamar yadda ka faɗa ka ce ana rowan su. Su wannan abubuwan masu tsada ne gaskiya.
To yanzu kanan masu kallo sai sun siya kenan. To masu kallo kun ji, sai kun gayyaci wato Musa Ahmad Musa MC, sannan za ku ji waɗannan wato gwalagwalan wato waɗannan gwalagwalan kalamai.
Gaskiya masu tsada ne. Kalamai.
Na taɓa halartar wato wani taro wanda na ga wani MC a wato yadda yake ɗaukan sabgar, wato slogan da yake ɗauka na wajen wato iya sarrafa mutane.
Gaskiya ne.
Ni karan kaina abun nan ya bani mamaki cikin hikima da dabara da 'yan kalamai na yadda zai kwantar mutane hankali. Amma abin da ya bani mamaki a ƙarshe, sai na ga wani mawaƙi ya je na kai mai duka. Da na yi tambaya sai na ji ana magana kan cewa yana ƙorafi ne akan tun a sahun farko ya so ya gabatar da shi, saboda wani ɗan siyasa ya halarci wajen ya yi mannin kuɗi, amma kuma wato ya ƙi abun nan. Kai ma ka taɓa fuskanta wannan?
Ni na taɓa fuskanta, amma ban taɓa fuskantar duka ba.
Eh, amma dai nuna ɓacin rai.
Nuna ɓacin rai da kyara, in ya ganni a guri sai ji ya tsane ni. So kuma shi amma dole ya dawo ya haƙuri da ni, saboda shi ai yana so ya kai wani mataki ne. So dole ya zo ya bi ni, ya rarrashe ni, muka dawo muka shirya da shi. So na ci gaba da kuma ba shi dama. Mutane sai suka ga kamar mai da ka faɗa cewa cin hanci, sai suke kamar cin hanci ne ya bi ni yake bani.
Ai, ya dai maka alkhairi.
So ka ji abin kenan, muka samu kyakkyawan fahimta da shi. Na bashi shawarwarin da zan bashi, saboda akwai wasu lokuta akwai abin da su wasu mawaƙan ba su fahimta ba. Shi biki, akwai biki da zaka nemi kuɗi wa wannan ango da amarya. Akwai kuma biki ne da aka gayyace ka ka yi don kawai na ɗan na nishaɗantar da mutanen da suke wannan gurin, ko ka nemi kuɗi ko baka nemi kuɗi ba, ba ruwansu. Su kawai ka nishaɗantar da al'umma da suke wannan gurin. Abin shine wasu sun je sun kama hall, sun biya kuɗin DJ, sun biya kuɗin MC, kuma sun kashe kuɗi mai yawa. Wani ma maybe aron kuɗin nan ya je, idan aka tashi a wannan wasan ne zai je ya biya su. So kaga bai da wani lokaci na ɓatawa cewa wai mawaƙi zo, maybe ma ba zai samu alherin da idan ka kira ango da amarya suka zo suka tsaya, ko da ba su ce uffan ba, za a zuba mai kuɗin da za a zuba wa wannan ango da amarya. So kaga baka da wani lokacin ɓatawa na cewa ka kira wannan mawaƙin ya zo ya yi wannan abu. So sai ya yi haƙuri ka nema wa wannan mai wannan program ɗin kuɗi a wannan gurin kafin ka fara wani gayyatan mawaƙi.
Na'am, to shi abin da ya shafi wato gayyatan ku a matsayin ku wato na MC, shin tsada ne ake yi ku yarjejeniya da masu taron cewar a kuɗin da za mu baka zai ɗauke hankalinka, dukkanin wani kuɗi za a manna ma wannan guri, saboda haka ba ruwanka da shi, ko kawai dai za a gayyace ka ne, abin da aka baka naka ne, haka kuma abin da aka manna maka a wannan guri naka ne, abin yake?
Na'am. Eh, is depend on, ya danganta da yanayin shirin da kuka yi. Kamar yadda ya danganta da yanayin shiryawa da kuka yi da masu wannan program ɗin. Akwai wanda suke zuwa mana da cewa mu za mu gayyace ka, mu yi tsada tsakaninmu da kai cewa kaza za mu baka, kaza kake so mu shirya, amma idan ka je wannan gurin ₦5 idan aka manna ma ba za ka ɗauka ba. So sai ku yi tsada da mutum sannan ya biya ka. Kaga idan ka je wannan gurin ba ruwanka da kuɗinsu.
Amma idan mutum ya zo ne, a'a, ina so za ka min MC ne a guri kaza, lokaci kaza, rana kaza, za ku ce to kaza za ku biya, ba ku yi wannan tsarin ba. So ya zama wajibi idan ka je wannan gurin, kuɗin da aka manna ma aka baka ya zama naka. Sai dai idan an masu suka ce ai wannan kuɗin ba naka ba, sai ce to ni da ku lokacin ba mu yi tsari a haka ba. So dole za a haƙura ko kuma a ƙara ma kuɗi. So sai ka ba musu wannan kuɗin. Ni haka tsarin mu gaskiya nake yi. Ni tsari na haka yake.
Na'am, kai tsarin ka haka yake.
Haka tsari na yake.
To kasancewar ka wato MC, kuma dukkanin mutumin da kaga ya fara abu in ya taso dole yana da wani wanda yake jagorantar shi. Amma kafin ka bani amsa wannan tambayan, yanzu mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai dora. Wato masu kallon mu, kuna tare sashen Hausa na Kaftan TV cikin birnin tare Abuja a cikin wannan shiri namu wato na Mushakata, a yayin da muke tattaunawa da wato shahararren wato MC nan wato Musa Ahmad Musa, wanda ba bako ba ne a fuskokin kwanan lokaci. Kafin shirin namu dora zamu yanzu, kafin shirin namu dora yanzu zamu ɗauki lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai dora. Ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun a rabin lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Musa, barkamu da dawowa.
Barkamu dai.
Mun dan sha ruwa mun dan dawo.
Wannan haka yake.
To masha Allah. A kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci na jefa maka wani tambaya wato akan abin da ya shafi a yanayin dole duk abin da aka ce an samu ƙalubale da nasara, to za mu ƙara koma ɓangaren abin da ya shafi nasara. Shin wannan sana'a naka na MC ta kai ka wani yanki ko ta kai ka wani jiha ko ta kai ka wata ƙasa, ko dai yanzu ana nan ana dai daddagurawa?
Eh, alhamdulillah, ba zan ce ban tafi wasu guraren ba. Na tafi wasu gurare Odo, duk da na taɓa zuwa wayannan guraren, amma harka na ne kai ne daban wanda ba harkan MC ba. Amma alhamdulillah MC ta zo ta kai ni gurin da na ce anya wannan harkan MC ne ta kawo ni nan. Na buɗe na gani ce MC ne ta kawo ni nan. So ban yi expecting ba, na expecting MC ɗina za ta gama ne a cikin gida kamar yadda na fara ta a cikin gida. A cikin gida na fara, na tunanin iya nan ne za ta tsaya. So dama idan kana abu baka san iya wa'inda suke kallon ka ba. So alhamdulillah, a tafiya na na farko da na fara yi, na tafi garin Mina, na tafi wani biki, ina ga kwana na 3. Na tafi tun ranar Alhamis, na tafi da sassafe muka tafi wannan tafiyan. Zuwa Alhamis, Juma'a muna wannan gurin, Asabar muna wannan gurin, ko in ce kwana ma 4, don sai ran Lahadi na dawo. So wannan tafiyan na yi experience abubuwa da yawa, na samu ƙarin ilimi. Don dama Hausawa suna cewa tafiya mabuɗin ilimi. Za ka je ka ga wanda baka taɓa gani ba a wayannan gurin. So wannan tafiyan na ji daɗin tafiya. So tafiya na farko da na taɓa yi a rayuwa na akan harkan MC. Da na je kuma sai na yi kwana 3. Kuma alherin da na samu a wannan bikin gaskiya shine tafiya na farko a harkan MC, kuma shine tafiya da na yi na fi samun alheri a kowane tafiya da nake yi.
Na'am, tun da ka fara wannan sana'a na MC.
Tun da na fara wannan sana'ar MC har rana mai kamar ta yau, ban taɓa yin tafiya sama da tafiyan da na yi garin Mina na samu alkhairi ba.
Na'am.
Ƙwarai.
To shi wannan sana'a na MC shin ya taƙaita ne ga taro na biki ko suna, ko har ɓangaren 'yan siyasa kuna taɓa MC ɗin nan?
Eh, gaskiya babu wanda ba ma jefawa. Don ba za ba zai ka tsaya guri ɗaya kamata, saboda zamani tana zuwa da abubuwa salo salo. Idan ka tsaya guri ɗaya baka juya wani salon ba, zamani za ta zo ta tafi da kai. Duk da dai komai lokaci ne, dole ko ka yi ko ka so ko baka so ba, za a yi lokacin da dole sai ka ja ka ba wasu guri.
Haka yake.
So muna ɗan tattaɓa dukkan wanda ya shafo, muna ɗan taɓawa.
Na'am, to su dama za ka kalli wato akwai MC ɗin da ka ga suna amfani da yare wajen kusan guda biyu zuwa uku. Wasu suna amfani da Larabci, Turanci da kuma wato Hausa. Shin kai ma kana bin irin wannan salon, ko dai iyaka yaren Hausa ne ita ne kake jujjuya ta a gurin taruka, ko kana haɗa da Turanci?
Eh, ka san ba zai yiwu ka zauna guri ɗaya ba kamar yadda na faɗa a baya. Ba na yin Larabci, sai dai muna koyan ta. Muna so mu koye ta, mu sa ta a gaba don mu shiga wani salon daban.
Na daban ba.
Na daban. Mu kawo wani salo a cikin salolin da muke yi yanzu. Ina yin gaskiya na fi ƙarfi Ta ɓangaren Hausa. Amma idan ka gayyace ni wannan taron, ba na taɓa cewa wai taron Hausa ne ka gayyace ni ba zan yi mixing da wani kalma na Hausa ba, na Turanci ba.
Na Turanci, eh.
Ya nakan ɗan jejjefo ta a ciki saboda ya kamata ka kawo wani abu sabo, ba wai ka ta yin abu ɗaɗɗaya ba, kamata ka kawo wasu abubuwa sabo.
Wanda zai riƙa jan, zai riƙa ƙayatar da mahalarta.
Zai dinga jin yawwa, In ka ce za ka tsaya a salo ɗaya ne, za a yi baka nan. So amma idan kana ɗan jefo wasu salo ɗaɗɗaya, ko da ɗaɗɗaya ne a cikin duk kalmar ka jefo ɗaya, duk kalmar za ka yi ɗaya biyu ka jefo ɗaya, to sai ka ga abubuwan suna tafiya yadda ake so.
Na'am. Ɗazu na maka wata tambaya duk da ban maimaita balantana ka bani amsa. Shin kana da wani wanda yake shine jagoranka a wannan sana'a na MC, wanda kila shi ka fara gani kake kwaikwayo, ko kawai kai dependable ne, ma'ana kawai komai da kwakwalwanka kake yi?
Gaskiya a harkar MC ba ni da wani ubangida wanda zan ce yau ga ubangida, wannan ubangida na ne a harkar MC wanda na bi na san makaman aiki, ko kuma ya ce a'a, zo mu je guri kaza ka ga yadda abu yake, ni ba ni da shi. Sai dai akwai waɗanda nake respecting,
kake girmamawa,
saboda sun riga ni shigowa harkan kafin ni na shigo. Na zo na same su suna yi ne tun ban yi tunanin cewa zan yi ba. Don hankali na bai taɓa kaiwa natsu in ga abin da suke yi, maybe na ina da ra'ayin abun a zuciya na, in natsu in kalli abun da ma suke yi, maybe idan lokaci na ya zo in yi abin da suke yi ba. Shi yasa na zo da salo na ma daban da nasu. So sai dai ina respecting ɗinsu ne saboda sun yi fa kafin ni, kuma ni ma dole haka zan tafi, wani zai taso. So ni ma inda na tafi nan nake ba su wannan girmamawa, su ma haka wannan bayan za su bani wannan girman. So ni a harkan MC bani da ubangida, sai dai ina da waɗanda nake girmamawa saboda sun yi kafin ni.
To misali kana da wani buri a wannan sana'a naka, misali kana so ka kai wani matakin da baka taɓa tunani ba?
Gaskiya ina da shi. Kafin in ije harkan MC ina da wannan burin. Burin shine, idan ka tsaya ka duba za ka ga wasu MC wanda ɗaukakansu ya kai ɗaukaka, za ka ga suna halaƙa da irin 'yan fina-finai, walau da MC Hausa ne ko Turanci ko wani abu, za ka ga yana alaƙa da
Wato 'yan Kannywood.
'Yan Kannywood, yawa. Mu je a ɓangaren Hausawa za ka ga suna alaƙa da 'yan Kannywood. So za ga biki, za a yi biki a cikin fim ɗin, za ga za a yi wani scene wanda ana so a gayyaci MC ya zo ya nishaɗantar.
Yawa, eh, a wani gagarumin biki da da za a haska shi a cikin wannan fim.
A ga wani gagarumin biki Yawwa, za a haska shi a cikin wannan fim, za a ga an gayyaci wani MC daban. So ni kafin ije wannan MC ina so in kai wannan matakin da za a ce ga wani babban fim da ake yi yau a ce a
Yanzu dai a shirye kake da wani darakta na shirya fina-finan Hausa zai gayyace ka, ya ce ga wani scene da ake so za ka taka rawa.
ya gayyace ni, scene. Ni yawwa.
A shirye kake?
A shirye nake, zan kuma taka rawan da su wa'annan da suke yin za a gane cewa su ba su ma yi komai ba. Nawa salon zai zo daban da nasu insha Allah.
Na'am, to yanzu a iya cewa sana'ar MC sana'a ce wanda in ka riƙe ta hannu biyu za ta iya ciyar da kai, ta shayar da kai, ta tufatar da kai, har ka taimaki wasu?
Eh, yanda ka ɗauki, is depend on yanda ka ɗauki sana'a, yanda ka ɗauki ta. Ni ba MC ba ne kawai nake yi. Ina da sana'a na da nake yi. Ni printer ne. Ina printing. In aka ce printer, whatever, komai ina yi. Ina invitation card, posters da sauransu, duk wani abu da ya shafi wayannan shine babban sana'an da na riƙe jigo, ba MC ba. Amma ina tafiya ne don ba za ka tsaya guri ɗaya ba, duk wanda ta faɗo min yi nake.
To raba kafa ake yi.
Raba kafa nake yi.
Akwai nan zai iya tsayawa, nan wani abu ya taso, can zai iya tsaya, nan kuma ya taso.
Koma can. Koma nan. So haka nake so. Kuma alhamdulillah, saboda sakamakon wannan MC da nake ko kuma wannan aikin da nake, za ga mutum zai bani aikin bikin shi ko na MC, tun kafin rana zai ce to za ka min invitation card, za ka buga min kalanda, za ka min banners, whatever, duk wani abu da za a yi a wayannan bikin da ya shafi harkar print, kai za ka yi. So kaga guda biyu ne.
Duka gaba ɗaya.
Waƙa ko da da nake yi na tsayar, yanzu mutum yakan iya zuwa ya zo ya ce min yana son ma waƙa na biki. Ina da mawaƙa da yawa a hannuna wanda muka yi lokaci tare, yawa.
Kuke da kyakkyawan fahimta da su.
In shirya da kai in je in ba su harkan waƙan su.
To duba da cewar in aka ce ga fili, ga mahalarta, ga mawaƙa, wanda mawaƙa sau da dama suna kuka da ku, wato kuna tauye musu mudu, wato kuna take musu wasu damarmaki da suke zo za su baza kojansu a nan gurin.
Na'am.
Shin kuma Kuna samun matsala tsakaninku da wato DJ wanda yake zuwa ya tsara guri, zo da kayan sauti, ko kuna da kyakkyawan fahimta? Kai a naka fahimtar ya abin yake?
Eh, muna samu gaskiya sometimes, amma ba a cika samu da yawa ba, amma akan samu.
Eh, jefi jefi.
Saboda kai a mazauninka na MC, kana so idan ka je, abu na farko da kake fara yi a wannan gurin, idan baka san wannan DJ ba, so idan ka zo gurin zaka anshi yanayin karan da sound and speakokin suke bayarwa. So bayan ya bayar, ka ji ya sound din yake, kakan iya zuwa ka je ka anshi mic ka yi magana saboda ka ji yadda sound din muryanka zai fito, ka ce gyara guri kaza, sai ta mun guri kaza, haka nake son murya na ya kasance, ina so murya na kasance da kauri, ina so murya na ya kasance daidai da shauransu. So idan baka samu DJ da wannan abun ba, hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba har ka yi ka tashi. So kana harkan ka, kana samun matsala da DJ, za ka ga hankalinka ba zai kwanta ba. Duk yanda ya kai kyan program ɗin gurin, za ka kai MC ka isa ka lalata shi saboda DJ bai baka haɗin kai ba, bai kawo kaya masu inganci ba.
Wato yanzu a iya cewa DJ na da wanda shi ma zai iya yake lalata muku aiki.
Gaskiya suna yi, suna lalata mana aiki sosai.
To wani kira kake gare su DJs?
Gaskiya wanda nake kira da DJ, ya kamata akwai wasu abubuwa da ake, wasu DJ da muka yarda da su, muke aiki da su. Idan aka ce yau suna da biki ƙarfe 4 za a fara wannan program, za ka ga DJ ya fito da kaya, na yarda da shi, zai fito da kayan shi tun safe ya tada gen. Idan ba a hall ba ne irin shi, zai je da gen din shi ne, zai tada shi ya haɗa kayan sautin a shagon shi ko a inda yake, ya gwada ya san me zai ba matsala, me yake da matsala, a canja a gyara. So a kiran da nake da DJs yanzu shine a su yi ƙoƙari su zamanto kamar wannan DJ nawa. Ya kasance idan kana da program, ba za ka ce za ka kwashi kaya ba ne, ka gwada kayan ka tun a gida, ka san menene yake da matsala.
Ma ka san fa karfan nasara bai da tabbas zo.
Gaskiya ne, shine shi yasa shi komai nashi da kake gani babu abin da yake da shi ƙwaya ɗaya. Idan bai kai uku ba, zai kai biyu.
Mai kallo zai ce wai shin Musa MC yana da aure? Duk da ka ce da waƙa soyayya ta sa wato ka kutsa ka je sahibar ka ka koda ta ka wasa ta, amma kuma wani zo sun gume ta.
Wallahi zai ne zai mu kafin baya ya, amma ba a san ranta ba kuma ba a san raina ba.
Eh to ayi wa mata sha'una illa ne insha Allah rabbul alamin. So a iya cewa da ka rasa ta ka nemo ta kuma an yaure, koko dai ana nan ana lalubawa?
Da na rasa ta, gaskiya na dan huta ne na dan wani lokaci kaɗan. So daga baya da na huta, hutun ya kai hutu, sai na zo na fara neman wata wanda yanzu muke tare. Gaskiya ba ni da mata, amma dai ina da niyya mai ƙwari saboda
To kan kuma wata zuƙiƙiyan ta ganka a ta ce
A'a.
Eh.
Ai wannan bebin nawa ita kaɗai ne, babu wanda zai zo ya ƙwace min ita, kuma ni kuma babu wanda zai ƙwace ni a gurinta.
Na'am, wato mutuka raba. To Allah ya nuna mana wannan lokacin.
Takalmin kaza.
To a ce Musa MC, a kalolin abinci na abinci ne fi kwanta maka rai?
Amin, insha Allah. Ah, taliya fa.
Kai!
Alhaji, taliya.
Da mai da yaji koko da duka?
Idan aka ce taliya, abu na farko taliya ni dai da ko mai da yaji kai min, amma dai na fi son in ga taliya da ɗan roman nan da ɗanyen irin kifin nan. Alhaji ya ɗan yi romo.
Kana afa kana fiyatar da majinan nan.
Eh, gari ya ɗan yi sanyi, ka samu taliya, Alhaji. Ina girki fa sosai, abinci da na fi so na fi dafawa taliya ne. Har gobe ina faɗa.
Ko dan kana tana da makaranta saboda ita ba ta da wahalan wato abin nan ɗinta.
Gaskiya taliya ne kawai na fi so, ina son taliya sosai ko ya aka sarrafa shi dai taliya ne.
To Musa MC, ta ɓangaren sutura, a ce wani irin kaya ka fi so ka kasa?
Gaskiya ina son kaloli guda biyu da na fi so a rayuwa na shine golden da fari ko blue da fari.
A ɓangaren sutura.
Ƙwarai.
Su ne irin abubuwan da ka fi so kake so?
Eh.
Na'am. To a duba da cewar wato ka ɗauki kusan shekaru nawa kana wannan sana'a ta MC?
Gaskiya akalla ba a ƙasar ba, a ƙaramin lissafi da zan yi, ina ga na kai shekara 10 zuwa 15.
Shekara nawa?
15.
Kana wannan sana'a?
Ƙwarai.
To duba da yanayin lokaci, muna ganin wato Musa Ahmad A Musa a nan za mu ɗan jali za mu shirin namu, amma ba mu san wani kira kake da shi ga masoyanka a cikin dakika ɗaya.
Kira da shi da nake da masoyana, ina na farko ina mai ba su haƙuri, don dole akwai wani abu da ni nake maybe a wayannan gurin da ban sani ba nake ɓata musu. So ina mai baku haƙuri da duk yanayin da kuka ga na yi a guri, Ce a yau harka na ne na zo yin wani abu na ɓata muku rai, ya haƙuri.
To Musa Ahmad 'yan Musa, muna godiya da wannan wato gayyata da muka maka kuma ka zo, da fatan za ku koma gida lafiya.
Na gode. Insha Allah.
To mun koma. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, muna ganin anan zamu ja ne zamu shirin namu na yau. A madadin hukumar gona ta Kaftan TV Hausa ta kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shi na mushakata, sai kuma injin da suka sada mu da ku, sai kuma bakon namu, duka a madadin su, ni su shi lokacin jagoranci nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, a huta lafiya, sai kuma na jikon.